له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه ce na Juma'a 13 ga watan Rajab a shekara ta 1447 hijiran manzan shida miladiya. A tafsirinmu na mako-mako, in ba a manta ba, makon da ya shuɗe mun tike da ƙarshen aya ta 195, wato faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wa anfiqu fi sabilillah wala tulqu bi aydikum ila tahlukati wa ahsinu inna Allah
واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب.
Mala ya ce thumma zakara bayana ahkamil hajji wal umra, sai Ubangiji zai yi bayani na hukunce-hukuncen aikin hajji da kuma umra bima ya ati cikin ayoyi masu zuwa, ba'da zikril jihadi wal infaqi, bayan a baya ya ambaci jihadi kuma ya ambaci infaki, wato ciyarwa don taimakon addinin Allah. Lijami'in bainahuma, saboda akwai alaka tsakanin biyun, li'anna al-mala was-siha wal maqdura asasun fihima, domin lafiya da dukiya da samun iko ginshiki ne cikin dukkan waɗannan ayyuka. Baya yiwa kai jihadi sai kana da lafiya, kuma sai kana da iko, kuma sai akwai kuɗi. To haka nan baya yiwa ai aikin hajji sai akwai iko, sai da lafiyar jiki, sai kuma akwai kuɗi. Da haka akwai alaƙa tsakaninsu. To sannan kamar yadda muka sha faɗa, idan muka lura da kyau za mu ga Allah ya jero bayani ne akan arkanul Islam. A ayoyin farko na suratul Baqara an yi magana akan imani, allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kaga ga maganar imani, ga maganar sallah. To kaga cikin arkanul Islam na me sai zakka ko? To an yi infaki, wa anfiqu fi sabilillahi wala tulqu bi aydikum ila taluka. Kaga zakka ta fito, duk da haythu thaqibtumuhum ko wa akhrijuhum min haythu akhrajukum, har izuwa wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah. To sannan wa atimmul hajja, ko wa anfiqu fi sabilillah, sannan wa atimmul hajja. To sai ya zama wawul adafi, kuma yadda aka ce ku yi wancan, kuma ku yi wancan, kuma ku yi wancan, to shi ma wannan ku yi shi. Waɗansu malaman suka ce a ba wawul adafi ba ne, wawul isti'nafi ne, ma'ana zance ne mai cin gashin kansa. Ku cika aikin haji da umara lillahi, ga Allah ko dan Allah. To kuma wanne muka yi, wannan magana ce kawai ta li'irabi, amma dai babu abin da ya sauya, umarni ne na cewa a yi aikin haji kuma a yi umara kuma a yi su dan Allah. Shine mala ya ce ma'anahu adduhuma bi huquqihima, ku ba da su da haƙoƙinsu, wa atimmuhuma, kuma ku cika su. Cewa wa atimmu, ku cika, al-Imam Abu Hayyan ya ce al-itmamu kama taqaddama diddun naqsi. Idan aka ce itmami, cikawa, kamar yadda bayani ya gabata, shine kishiyar tauyewa. Da abin da aka ce a cika ana nufin kar a tauye, da abin da aka ce an tauye ana nufin ba a cika ba. To Allah ya ce ku cika aikin haji da umara, to me yake nufi da wannan? Abu Hayyan ya ce wal ma'ana, abin da Allah yake nufi, if'aluhuma kamilaini, ku cika, ku aikata aikin haji da umara a cike, shine kamilain. Wala ta'tu bihima naqisaini, kada ku yi su a tawaye, ko naqisina shay'an, kuna masu tawaye wani abu, min shurutihima, na sharuɗan su, wa af'alihima, da ayyukan su, allati yatawaqqafu wujudu mahiyatihima alaihi, wanda baya yiwa su yi sai da shi. Kama kala Gailan, wani daga cikin mawaƙan Larabawa ana ce da shi Gailan, ya ce tamamul hajji an taqifa al mataya ala kharqa'a wadi'atan lisami. Yace tamamul hajji, cikar aikin hajji, an taqifa al mataya, shine taguwa ta ja ta tsaya, ala kharqa'a, wai a wajen wata budurwarsa da ake kira da suna Kharqa'a, shine Mayyatu bintu Taliba ibn Qais ibn Asim al-Maqari. Shi a wajensa in dai zai je aikin haji, to in bai tsaya a wajen wannan budurwar tasa ba akan hanya take, to aikin haji bai cika ba. Shine ya ce tamamul haji An taqifa al-mataya ala kharqa'a wadi'atan lisani. To dai wannan ma'ana ce kawai ta kalmar itmam, cikawa. So da dama Allah madaukakin sarki yakan yi amfani da wannan kalma a cikin Alqur'ani, kamar al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Kalmar itmam din kenan. Wa atimmul hajja wal umrata lillah, ayi aikin haji da umra kuma a cike, kuma ya zama an yi su dan Allah. Qala Sha'bi, Imamu Sha'bi ya ce, wa Ibn Zaid, da Ibn Zaid, itmamuhuma, abin da ake nufi da cika aikin haji da umara, Allah tafsakha, kada a bata su. Mana idan zaka yi aikin haji to ka san dokoki da ka'idoji kuma ka kiyaye. Matukar ka saba to baka cika aikin haji ba. Wa an tutimmaha idza bada'ata biha, ko wa an tutimmahuma idza bada'ata bihima, kuma idan an fara kada a gaji, a sare, a kasa idawa, domin aikin haji yana da wahala, sai an daure. To matuƙar ba wani uzuri ba ne karɓaɓɓe na shari'a ko na rashin lafiya ko kuma na makiya su hana ka, to ka daure, idan ka fara kakka sike sai ka ida. Shine ma'anar wa atimmul hajja wal umrata lillah. Yace wa qala Ali ibn Mas'ud, wa qala Ali wa ibn Mas'ud wa Ibn Abbas wa Sa'id wa Tawus, itmamuhuma an tuhrima bihima mufradaini min duwairati ahlika. Sayyidina Ali da Sayyidina Abdullahi dan Mas'ud da Sayyidina Abdullahi dan Abbas da Sa'id dan Jubair da Tawus ibn Kaisan al-Yamani suka ce itmamuhuma, abin da ake nufi da cika aikin haji da umara, an tuhurima bihima, shine ka ɗauki haramarsu mufradaini, kowannen su a ware da dan uwansa, min duwairati ahlika, tun daga garinku. Ma'ana kar ka hada, in zaka tafi aikin haji ka tafi shi kadai, in zaka tafi umara ka tafi ita kadai, ka raba su. Wa fa'alahu Imran ibn Husayn, kuma haka Imran dan Husaini yake yi, baya hada aikin haji da umara. Yace domin Allah ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillah, a cika aikin haji kuma a cika umra dan Allah. Da haka a bisa ga fahimtar su ayi su daban-daban, kar a hada. Wa qala Thauri, Imam Thauri Sufyan kenan, ya ce itmamuhuma, cika su, an takhruja qasidan lahuma, ka fita daga garinku da niyyar su su kadai, la li tijaratin wala li ghairi zalika, ba da niyyar kasuwanci ba ko kuma wata buƙata ta daban. Ma'ana idan za ka yi tafiyar aikin haji kar ka haɗa ta da wata tafiya. A wannan fassara ta Sufyan Thauri ya ce wannan ita ce itimami. Yanzu mutumin da ya tafi China dan yayi oda, ko ya tafi India dan a duba masa lafiya, ko ya tafi Dubai dan wata hidimarsa ko hutu ko shaƙatawa, ko Ingila ko makamantan haka, daga nan sai ce bari ya biyo kuma ya umara ya dawo gida, to wannan ma atammal hajja wal umrata, bai cika aikin haji da umara ba. Ba a ce aikin hajjinsa ba ta yi ba, ba a ce umararsa ba ta yi ba, amma yana da bambanci da wanda ya niƙi gari takanas daga garinsu ba don wata manufa ba sai don ya je aikin haji, don ya je umara. An gane ko? Mana a nan ana nuna mana falalar ayyuka ne, da mutumin da ya tafi wata buƙatarsa ya dawo ta Saudiya ya yi umara, da wanda takanas daga garinsu kawai Saudiya ya tafi don umara, waye fi lada? Wanda ya tafi shi kawai da niyyar Saudiya. To ko shakka babu daman ba za ka haɗa ba. Wancan ribar kafa ce kura ta taka kwaɗo, ba wai dan aikin hajin ya tafi ba, ba wai dan umarar ya tafi ba. In ta yi ruwa ne rijiya, in ba ta yi ba masai. Kuma wannan yana faruwa da yawan mawadata suna yin irin wannan. Ya ce na tafi Ingila hutu, daga can na biyo ta Saudiya in yi umara. Na tafi Amerika hutu, daga can na biyo Ingila in yi umara. Ya je China an yi hada-hada, bari kuma mu dan biyo mu yi umara. Saboda ko a ɗawainiyar kuɗin ma kuɗin ba ɗaya ba ne. An gane ko? Saboda ita wannan umarar da hajjin raɓa ta aka yi. Da haka tsadar kuɗin ma ba ɗaya ba ne ga wanda shi kawai ya nemi biza direct ta Saudiya ko aikin haji ko umra, ya ware kuɗi don wannan hidimar. Ina fata an gane. Wa qala al-Qasim ibn Muhammad, al-Qasim ibn Muhammad ya ce, wa Qatada, da Qatada, itmamuhuma, cika aikin haji da umra da Allah yake nufi, an tuhrima bil umrati, shine kai haramar yin umra, wa taqdiyaha, kuma kayita fi ghairi ashhurul Hajj, ba a watannin hajji ba.
An gane ko? Ma'ana ita umara ai tsawon shekara kowane lokaci mutum yake so zai yi ta, sawa'an a watannin haji ko a wajen watannin haji, ko ba haka ba? Sai ce to abin da ake nufi ita umara cika ta a yi ta ba a watannin haji ba. Shi aikin haji ne ba a yin sa sai a watanni sanannu keɓantattu. Alhajju ashhurun ma'lumat. To kaga wannan wata fassara ita ma. Da haka idan kana so ka cika umara to ka yi ta a ware ba a watannin aikin haji ba. An gane ko? Yace wa an tutimmal hajja duna naqsin wala jabarin bidamin. Ita kuma aikin haji cika ta kayi ta ba tare da ka aikata wani laifin da sai ka yi yanka ba. Idan kai haka to shine ka cika aikin haji, kuma in kai haka ka cika umra. Wa qalat firqa, wasu daga cikin malamai suka ce itmamuhuma, cika aikin haji da umra da Allah yake nufi, an tufrida kulla wahidin min hajjin aw umratin wala tuqrina, kawara kowanne daga ciki haji ayi shi daban, umra ayi ta daban, kada a hada. Wal ifradu inda haula'i afdalu, daka haji na ifradi da umra ta ifradi a wajen waɗannan malaman ya fi falala, ya fi lada. Wa qala qaumun, wasu malaman kuma suka ce itmamuhuma, cika su, an tuqrina bainahuma, ayi su a tare da juna, kirani din kenan. Sai ce wal qiranu, qirani inda haula'i a wajen masu wannan ra'ayi daga cikin malamai afdalu, ya fi falala. To haka nan Abu Hayyan ya kawo maganganun malamai akalla sun kai 10 akan me ake nufi da wa atimmul hajja wal umrata lillah. Dukkanin maganganun gaba ɗaya suna shiga cikin junansu, ma'ana babu wata tayarwa, dukkaninsu ayat tana ɗaukan ma'anarsu. Da haka kowanne ko dai kaga ana magana ne akan abu na wajibi ko kuma abu wanda yake daɗa bawa umararka ko hajjinka kamala. An gane ko? Ko abin da daman dole sai da shi sannan aikin hajji zai yi, to kaga ba zai yi kai aikin hajji babu shi ba. Ko dole sai da shi umara za ta yi, kaga ba zai yi kai umara babu shi ba. Ko kuma abin da in ka yi shi to umararka za ta ƙara samun ɗaukaka da lada, ko aikin hajjinka zai sake samun ɗaukaka da lada, ko da ku in baka yi shi ba aikin hajjin bai lalace ba. Ina fata an gane. To da haka dukkanin waɗannan maganganu na malamai gabaki ɗaya za su shiga ƙarƙashin wannan ma'anar wa atimmul hajja wal umrata lillahi. Sai yake cewa wa qala qaumun, wasu malaman ma sun sake cewa an tufrida li kulli wahidin minhuma safaran, kowanne ka ware shi kai tafiyarsa daban. Wa qila an takuna nafaqatu halalan, a wani kaulin aka ce abin da ake nufi da cika aikin haji ko umra, kada ka yadda kai da kuɗin camama, kai da kuɗin halal. Don mutumin da ya aikin haji da umra ba da kuɗin halal ba, to fa ya sani bai cika aikin haji ba, bai cika umra ba. To sannan ya ce wa qala al-Maturidi, Abu al-Mansur al-Maturidi, Muhammad ibn Muhammad ibn Mahmud as-Samarqandi al-Hanafi ya ce inna ma qala, Allah ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillahi, ku cika aikin haji da umra dan Allah. Yace saboda me? Li'anna al-kafarata kanu yaf'aluna al-hajja lillahi wal umrata lis-sanami. Me yasa aka hada su aka ce ku cika aikin haji da umra dan Allah? Yace saboda kafirai a lokacin jahiliya umra ce kawai in za su yi suke yi dan Allah, amma a hajji kai, amma ita umara sai su zaɓi wani gunki su ce shi suke yi wa. To shine Allah yake a'a, da hajjin da umaran duk ayi su dan Allah. Wa qala Muqatil, Muqatil ibn Hayyan ya ce itmamuhuma alla tastahilla fihima ma la yajuzu. Abinda ake nufi da cikawa, kada ka aikata abin da bai halatta ba idan kana tsaka da aikin haji ko umara. Kamar me? Kamar musu na ba gaira ba dalili, kamar kwarkwasa, maganar da take motsa sha'awa ko da tsakaninka da matarka ne. Domin Ubangiji ya ce faman farada fihinna alhajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajji. To da ka rashin yin wannan shine itmamul hajji kuma shine itmamul umra. Sai ya ce wa kanu yushrikuna fi ihramihim, kafirai kafin zuwan musulunci sun kasance suna yin shirka hatta a wajen ihrami, sanya harami da kuma yin talbiya. Yaquluna, zaka ji suna faɗa a talbiya suna cewa labbaika allahumma labbaika, labbaika la sharika laka illa sharikan huwa laka tamlikuhu wa ma malaka. Da haka sai Allah ya ce atimmuhuma wala tukhlitu bihima shay'an, ku tsarkake Allah cikin hajjin ku, Wajen talbiyarku da wajen ihraminku. To akwai ƙira'ar da ta zo da a madadin wa atimmul hajja wa aqimul hajja wal umrata lillah. Ita ce ƙira'ar Alqama ibn Waqas al-Laisi. Imam Sa'labi da Imam al-Baghawi da Imam Tabari duk sun hakaito ta, ƙira'a ce ta Ibn Mas'ud da Ali ibn Abi Talib. Akwai ƙira'ar Talha ibn Musarrif, shi kuma yana karanta al-hijja wa atimmul hijja bi kasri al-ha'i a madadin fathiha, a madadin wa atimmul hajja sai ya ce wa atimmul hijja. An gane ko? To shi Talha ibn Musarrif a waje biyu ne cikin Alqur'ani yayi irin haka. Sunan hajji a madadin yayi wa ha'un din fataha sai masa kisra. Waje na farko shine nan wa atimmul hijja wal umrata lillah a madadin hajja, da kuma a suratu Ali Imran al-hajju ashhurun, suratu Ali Imran faɗin Allah madaukakin sarki walillahi 'alan nasi hijjul baiti, sai ya ce hajju, ya ce hijju a madadin hajju. Amma akwai kirawoyin da suke karantawa da hajju da fataha a madadin kasra. Sauran qurra'u a suratu Ali Imran kam duka da fataha suke karantawa, walillahi 'alan nasi hajju. To sannan akwai qira'ar Ibn Abi Ishaq wanda shi gaba ɗayan Qur'ani duk inda kalmar hajju ta zo kasra yake yi, hijju hijju da nan ɗin da sauran wajaje. Akwai qira'ar Abdullahi dan Mas'ud wa atimmul hajja wal umrata ila al baiti lillahi. Wa atimmul hajja, ku cika aikin haji, wal umrata da umra, ila al baiti zuwa ɗakin Ka'aba, lillahi, kaga ya ƙara ila al baiti. Can kuma a madadin atimmu an musanya da aqimu. Akwai kira'ar Ali ibn Abi Talib da Ibn Mas'ud da Zaid dan Sabit da Abdullahi dan Abbas da Ibn Umar da Sha'abi da Abu Haiwa, su kuma suna karantawa wa atimmul hajja wal umratu lillahi, a madadin wal umrata lillahi, a'a wal umratu lillah. Kenan wa atimmul hajja, aikin haji ku cika shi, wal umratu ita kuma umara lillahi ta Allah ce. Sai zama wal umratu wawun din wawul isti'nafi ce, da haka sai zama al umratu mubtada, lillahi kuma jar wal majrur fi mahalli raf'in khabar mubtada. To duk waɗannan kira'o'in duk da muka karanta ba fa a tilawar Qur'ani da su. Abinda malamai suke kiran su qira'a tafsiriyya. Kalmomin sahabban suna sa su ne dan kai wanda aka gaya maka ka fahimci ina ma'anar ta dosa. Da aka ce wa atimmu, kalmar atimmu tana da ma'anoni da yawa. To me ake nufi? Aqimu. Shine Ibn Mas'ud ya karantawa aqimul Hajj wal umrata lillah. Da haka al itmamu bi ma'ana al iqamatu. An gane ko? To sannan shin da aikin haji da umra dukan su wajibi ne ko ɗaya ne wajibi ɗaya ba wajibi ba? Abinda malamai suka fi tafiya akai shine aikin haji shine wajibi, ba umra ba. Walillahi 'alan nasi hijjul baiti. Shine manzo Allah a hadisi ya ce inna Allaha kataba alaikumul hajja fa hujju, bai ce ba wal umra. Al hajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna al hajja, bai ce ba wal umra. Wa adhim fin nasi bil hajji, bai ce ba wal umra. To shi yasa wasu malamai suke ganin ita umra ba wajibi bace, hajji shine wajibi. To qira'ar waɗanda suke karantawa wa atimmul hajja wal umratu lillah, ku cika aikin hajji shine wajibi. Amma ita kuma umra in kun tashi yin ta koda ba wajibi bace, amma ku yi ta dan Allah, bisa ga ruwayar da take cewa kafirai sun kasance hajji su yi dan Allah, umra su yi dan wa? Dan gunki. To wal umratu lillah, ita ma umrar ta Allah ce. Da haka wannan yana nuna ikhlasi ko a cikin ayyukan farilla ko a cikin nafila sharadi ne. Yadda zaka yi umra lillahi, haka nan zaka yi hajji lillahi. Yadda zaka yi hajji lillahi, haka zaka yi umra lillahi. Kul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirt wa ana awwalul muslimin. Fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Da haka shi yasa Abu Hayyan ya ce wa yanbaghi ayyuhumala hadha kulluhu ala tafsiri. Da haka duk waɗannan kira'o'in gabaki ɗayan su ana kiransu a ilimin tafsiri da ulumul Qur'an Qira'atun tafsiriyya, qira'o'i ne na tafsiri ba na tilawa ba. In ba dan tafsiri ake ba ma ba za ka ji su ba. Yace li'annahu mukhalifun li sawadil mushaf alladhi ajma'a alayhi almuslimuna, domin ba wani mushafi da zaka samu kan cewa an rubuta shi da waɗannan qira'o'i, ba wani Qur'ani da wata ruwaya da zaka buɗe ka ji wa qimul hajja wal umrata lillah, babu wannan. Amma littattafan tafsiri zaka ci gaba da karo da wannan domin fayyace maka ma'ana. Sannan ya ce wala khilafa, babu saɓani tsakanin malamai fi anna al-hajj fardun, cewa shi aikin haji farilla ne, wa annahu ahadul arkani allati buniya al-islamu alaiha, kuma ɗaya ne daga cikin rukunnan da aka gina musulunci akai. Wa furuduhu, kuma rukunnan aikin haji, an-niyyatu, na farko niyya, wal ihramu, sai sanya harami, wat dawafu, sai yin dawafi, al-muttasilu bis sa'i, dawafin da da an yi shi za a wuce aje ayi sa'ayi, was sa'yu, sai kuma shi sa'ayin kansa. An gane ko? Baina Safa wal Marwa, shi tsakanin Safa da Marwa ake yi, khilafan li Abi Hanifa. Wannan rukunai na aikin hajji da aka faɗa a nan saɓanin Abu Hanifa. Jumhuru sun tafi akan su, amma banda Abu Hanifa. Su jumhuru a wajen su arkanul hajji guda biyar ne. Na farko shine abin nan niyya, na biyu ihrami, na uku dawafi, an gane ko? Na huɗu sa'ayi. Waɗannan su ne arkanul hajji arba'a indal jumhur. Amma a wajen Imamu Abu Hanifa wal wuqufu bi Arafa, an gane ko? Akwai tsayuwar Arafa. Su can jumhur abin da suka ce sa'a dawafi haɗe yake da sa'ayi, wuqufu bi Arafa daban. To amma akwai kaulin da yake cewa dawafi daban, sa'ayi daban, da haka kowanne cin gashin kansa yake yi. To sannan a wajen Imamu Abu Hanifa wal jamra, jifa yana cikin arkanul hajji ala qauli Ibn Majishun, kamar yadda wannan shine ra'ayin Malam Ibn Majishun. Wal wuqufu bi Muzdalifa ala qauli al-Auza'i, tsayuwa kwanan Muzdalifa shi ma yana cikin arkanul hajji ko furudul hajji a wajen Malam Auza'i. Wa amma a'malul umra, su ku ayyukan umra rukunnan su ga su: niyya, ihrami, dawafi, sa'ayi. Su guda huɗu ne, domin a cikin umra babu tsayuwar Arfa, a cikin umra babu kwanan Muzdalifa, a cikin umra babu jifa. Wa dhahaba jama'atun min as-sahabati ila anna al-umrata sunnatun. Wasu jama'a daga cikin sahabbai sun tafi akan cewa ita umra sunna ce, ba wajibi bace ba. Minhum, daga cikin su akwai Ibn Mas'ud wa Jabir, akwai Ibn Mas'ud da Jabiru, Allah ya kara musu yadda. Wa min at-tabi'in, daga cikin tabi'ai kuwa akwai An-Nakhai, Ibrahim an-Nakhai. Wa min ulama'il amsari, daga kuma malaman mazhabobi akwai Maliku da Abu Hanifa. Imam Malik shi ma ya tafi akan cewa umra ba wajibi bace, sunna ce. Abu Hanifa ma ya tafi akan umra ba wajibi bace, sunna ce. Illa annahu shara'a fiha indahuma, idza shara'a fiha indahuma wajaba itmamuha. Sai dai a wajen su suka ce duk da ba wajibi bace, amma idan ka fara kuma baka isa ka tsaya ba sai ka ida. Kamar sallan nafila ce, ba wajibi ba ne ka yi ta, amma kuma idan ka shige ta to kuma baka isa ka fita ba sai ka karasa. Kamar azumin tadawu'i ne, ba wajibi ba ne, amma in ka shige shi fa dole sai ka ida. Wannan shine fatawar Imam Malik. Aka ce saboda me abin da ba wajibi ba kuma ka ce cika shi ya zama wajibi? Sai ce ai Allah ya ce wala tubtilu a amalakum, kar ku bata aikin ku. Yanzu kaga in kana tsaka da azumin nafila sai kuma ka karya, ai ka bata aikin ka. Kana tsaka da sallar nafila sai kuma ka karya ko ka bata ta baka ida ba, to ai ka bata aikin ka. To haka kana tsaka da umra, duk da ba wajibi ba ne a farko, amma kuma sai ka daina, ka kasa cikawa, to a nan kuma ka saba wani umarni ne mai zaman kansa, shine faɗin Allah wala tubdilu a amalakum. Da haka dai Ubangiji ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillah, ku cika aikin haji, ita kuma umara ku yi ta dan Allah, ko ku cika aikin haji da umara dukkaninsu dan Allah. Malai ce wa in hasala bihima fasadun, idan wani barna ya faru a cikin su, ana tsaka da yi sai wani abu ya faru, an gane ko? Abin da ya bata su, thumma qaduhuma ala ma bayyanatu sunna fihima, to sai ku ranka gwargwadon yadda sunna ta koyar. Mutum zai iya yiwa ya fara aikin haji kuma ya zama ba zai yi ya karasa ba, ko aikin ya lalace, ko wani abin ya ba gare shi ba zai iya karasawa ba.
Kamar a samu wata fitina ko tashin hankali, kamar yadda bayani zai zo, a kaure da yaƙi. To kaga zaman lafiya shi yake ba da damar ai komai. Ya tashin hankali ba a sa maka rana. Idan tashin hankali ya keto ana tsaka da aikin haji, to sai a dakata. To amma daga baya sai a zo a rama kuma a ida a rabu kamar yadda shari'a ta ce a ƙarasa. Domin idan mutum yana tsaka da aikin haji sai wani uzuri ya taso wanda ba zai cika ba, to ai kuma ba haka kawai zai juya ya kamo hanya ya tawo gidan garinsu ba. Akwai wasu abubuwa da aka ce yayi, to yayi ƙoƙari ya san waɗannan abubuwan ya ida, sai ya dakata a nan. Daga baya kuma in Allah ya kai mu sai ya zo ya sake. Kamar ita kanta umra din ne. To shine Allah ya ce fa in uhsirtum, idan aka tare ku a hanya, ay muni'tum an itmamihima, aka hana ku ku cika aikin hajin ko umara, bi aduwin, ta hanyar wasu makiya suka kange ku suka tare ku, irin yadda ya faru ga Annabi da sahabbai a shekarar Hudaybiya. An gane ko? To fa mastaysara min alhadi, sai ku yanka abin da ya sauƙaƙa tattare da ku na daga hadaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a shekara ta 7 ko ta 8 ya taho yin umra, ita ake kira da umratul Hudaybiya. Manzo Allah ya kwanta bacci, sai Allah ya nuna masa gashi zai shiga garin Makka. A cikin suratul Fath Allah ya ce laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqqi latadkhulunna al-masjidal harama in sha Allahu aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun. Lalle Allah ya gaskata wa manzansa mafarki na gaskiya. La tadkhulunna al-masjidal haram, lalle za ku shiga masallaci mai alfarma, ana nufin Makka. Insha Allah, da yaddar Allah, aminina, kuna cikin aminci, muhalliqina ru'usakum, wasu daga cikin ku sun yi kwalkwabo, wa muqassirina, wasu kuma sun yi saisaye, la takhafun, ba ku tsoron komai. Tare da da farko kun fita daga garin a tsorace, amma kuma za ku zo ku shige shi cikin ruwan sanyi. To da manzo Allah ya farka daga bacci, mafarkin annabawa menene? Gaskiya ne. Da haka sai annabi ya ce da sahabbansa ku shirya mu tafi Makka. Sai suka shirya kuwa. To lokacin ba a daɗe da yaƙin Badar ba. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo shiga Makka. Yana zuwa gab da Hudaybiya, wanda Hudaybiya kusa take da Makka, tsakanin su mil 9 ne. To manzo Allah yana zuwa daidai Hudaybiya, sai labari ya ishe wa mutanen Makka ga Muhammadu nan ya taho aikin haji. To nan da nan sai suka shiga ɗakin mitin ɗin su Darun Nadawa, suka yi shawara, suka zauna mitin, suka ce ba zai yiwu ya shiga ba. Tare da a al'adar da suka gada iyaye da kakanni tun gabanin zuwan musulunci, sun gaji cewa duk mutumin da ya zo zai shiga Makka da sunan aikin haji ko umara, kar a hana shi, ko mun gabar da ake da shi, ko ba ɗan garin ba ne, ko ba ɗan ƙasar ba ne. Ballantana shi annabi ɗan garin ne, haifaffe ne, ya ma fi su zama ɗan halaliyar garin. Amma saboda zalunci irin na kafirci da ƙarfa-ƙarfa suka hana shi. To shine nan da nan suka haɗa rundunar mayaƙa suka tare annabi a hanya. To shine manzo Allah ya ce mu tsaya a nan. Sai ya ce waye zai je ya sanar da su ba yaƙi muka zo ba, umara muka zo, kuma abin da aka gada na al'ada iyaye da kakanni ga wannan gari ba a hana kowa idan ya zo yin ibada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Abubakar je ka. Abubakar ya ce ya ma'aikin Allah, tawa da su ba daɗi. Aka ce Umar je ka, aka ce ai shi tasa tafi zafi. To a ƙarshe sai aka haɗa baki akan cewa ɗan gwanda-gwanda Usmanu, domin Usmanu uban gidan da yawa daga cikin manyan Makka ne, domin multimiloniya ne, ɗan kasuwa ne, da yawansu suna zuwa suna karɓar kaya a wajensu, in sun siyar su bashi kuɗin. Ya ce to dan wannan za su iya saurara masa. To shikenan sai aka ce to kai Usmanu je ka ka same su. To shine Usmanu sai ya shigo, ko da ya shigo sai ya shiga Darun Nadawa ya tarar da su suna mitin. Yace da su to ku sani ba yaƙi ya kawo mu ba, mun zo ne mai umra mu koma, kamar yadda wannan sanannen abu ne ba a hana kowa. Sai suka ce to kai Usmanu in kai ne mun bakka kai, amma dai Muhammadu ba zai shigo wannan garin ba, yanzu dai kan ba zai shigo ba. Me ya hujjar su? Suka ce saboda in muka bar shi ya shigo to Larabawa za su ci gaba da raina mu, saboda su mutanen Makka Masu ji da isa ne, Larabawan gefe tsoronsu suke yi. A matsayinsu na haɗaɗɗiyar daula kuma a matsayinsu na masu ji da isa. To amma manzon Allah da wanda suke tare da shi, wanda mafi yawancin su raunana ne, bayi ne, an je filin Badar an ba su kashi, an kashe manyan su mutum 70. To suka ce idan muka bar Muhammadu ya shigo yanzu, to sauran Larabawa za su ga latsi a wajenmu, za su ga ashe mu ɗin ma dishirin ɓaci ba ne baba. Mun je mun bi Muhammadu Madina, mun je can mun sha kashi, kuma ya zo ya shiga garinmu cikin ruwan sanyi, ai rainin zai yi yawa. Da haka ba dai wannan shekarar ba, sai dai wata shekara. To wannan tattaunawa da ake sai da ta sa aka samu musanyen yawu tsakanin su da Sayyidina Uthman. Yana cewa a'a, dole ku bar annabi ya shigo, suka ce wallahi ba zai shigo ba. To sai aka samu musanyen yawu. Usman ya daga murya, su ma suka daga murya. To waɗanda suke wajen ɗakin tattaunawar sai suka ɗauka ma an yi faɗa a ciki, har ma an kashe Usman. To shine sai jita-jita ta yaɗu cewa fa an kashe Usmanu. Har labari ya dawo Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi da sahabbai suna waje a Hudaybiya. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da sahabbansa, idan wannan jita-jitar da muke ji gaske ne ya tabbata sun kashe Usman, to duk da babu ko mai askar aski a tare da mu, to amma ba za mu bari ba, haka za mu kutsa mu shiga Makkan ko ana ha maza ha mata, sai dai su kashe mu duka. Sahabbai suka ce to mun yadda. Wannan yana daɗa nuna maka imaninsu. Kamar kai ne fa ka tafi aikin haji, ana jiran ka dawo da tsarabar gabaruwa da zanzan da carbi da hula tashi kafiya naci, amma daga can a ji ka wuce filin yaƙi. Ai kaga wannan in ba imani ba. Shine manzo Allah ya ce to in kun ce kun yadda, ga hannuna ku yi min mubaya'a. Sai annabi ya mika hannunsa na hagu mai albarka. Duk sahabbai suka rinka dorawa, suka rinka dorawa, suka rinka dorawa. A ƙarshe shi kuma sai ya sake ɗauko damansa mai albarka, sai ya ɗora akan ta sahabban duka, ya ce to hadhihi an Usman, wannan kuma ta Usmani ce. Hikimar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, in ma Usmani yayi shahada, to wannan aikin da su ma suke na yi wa annabi mubaya ibada ce mai zaman kanta, ita ma Allah zai ba da lada. To kar ayi ba Usman, shi ma Usmani ga nasa hannun, da haka Allah ya hada da shi a nan bayan ya bashi ladansa a can. To sai ku ga aya ta sauka, laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajarati fa'alima ma fi qulubihim fa anzala as-sakinata alaihim wa asabahum fathan qariba. To kaga wannan mubayi'ar hadda Usmanu akai. Shi kansa Sayyidina Usmanu ya ce gwanda da bana na, ya ce domin da ina nan hannuna zan sa, amma yanzu da bana nan hannun annabi ne ya wakilci nawa, to ina ku hannun? Da haka wannan shine abin da ya faru. Jabir ya ce adadin mu 1400 ne muka yi wannan mubaya'ar. Kuma manzo Allah duka yi musu albishir da aljanna. Yace lan tamassan naru rajulan baya'a tahta shajarati, wuta ba za ta taba jikin duk wani wanda ya mun wannan mubaya'a ba. Da haka su jumlatan 1400 duk ƴan aljanna ne. Wa shine Allah subhanahu wataala yake ba da labari a nan, fa in uhsirtum, idan an tsare ku ba ku kai ga aikin haji ko umara ba a hanya, to ga yadda za ku yi, famastaysara min alhadi, sai ku yanka abin da ya sawwaka tattare da ku na daga hadaya. To irin wannan abin ya faru da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa a wannan lokaci. Shine Allah ya ce humul ladhina kafaru wa saddukum anil masjidil harami wal hadiya ma'kufan ay yabluga mahillahu walaula rijalun mu'minuna wa nisa'un mu'minatun lam ta'lamuhum an tad'uhum fatusibakum minhum ma'arratun bighairi ilm liyudkhila Allahu fi rahmatihi man yasha law tazayyalu la'adhabna alladhina kafaru minhum adhaban alima. Ubangiji yana gaya wa sahabbai dan ya motsa kishin su dan su yaƙi kafirai, ya ce humul ladhina kafaru, su ne fa kafirai waɗanda suka kafircewa Allah, suka kafircewa manzon Allah, ba ƙaramin laifi ba ne fa wannan. Bayan hakan wasaddukum anil masjidil harami, kuma ba su ƙyale ku ba, suka hana ku gabaran shiga ɗaki mai alfarma. Ana a shekarar Hudaybiya kenan. Shine Allah ya ce ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum wa hammu bi ikhrajir rasuli wa hum bada'ukum awwala marratin atakhshawnahum Allahu ahaqqu an takhshawhu in kuntum mu'minin. Kuma Allah ya ce wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi ay yuzkara fiha ismuhu.
Wa sa'a fi kharabiha ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati adhabun azim. Da haka dai Ubangiji subhanahu wataala yana gaya mana idan mutum ya samu kansa a irin wannan yanayi to ga yadda zai yi. To sai dai a lugar Larabci, kamar yadda malaman luga suka ce, akwai bambanci tsakanin hasara da ahasara. Hasara shine rashin lafiya ya hana ka ci gaba da wani aiki da ka fara, sai a ce hasarahu maradun. Amma ahasara shine wani maki ko tashin hankali ya hana ka cika wani aiki da kake tsaka da yi, to anan ne sai a ce ahasarahul adu. Shi yasa sukan ce hasarun bil mardi, ihsarun bil aduwi. An gane ko? Wannan shine asali a luga. To amma sai dai akan iya cewa a hasara ko uhsira ana nufin bi mardin aw bi aduwin. Domin wannan hukuncin duk da asalin abin da ya faru makiya ne suka hana Annabi shiga Makka, amma Allah ya ce ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. To malamai suka ce ko da ba makiyan ne suka hana ka ba, rashin lafiya ne ya dakatar da kai, to kai ma haka za ka yi. Yanzu misali mutum ne ya yi niyyar aikin haji ko umara, sai da aka fara aikin sai wata cuta ta tasan masa, cutar da ba zai taɓa iya yiwa ya ƙarasa aikin haji ko umarar ba, dole sai dai ya tsaya. To shi ma hakan zai yi abin da za mu ambata a nan gaba, domin wannan yana faruwa sau da dama. Za ka ga mutum an je aikin haji da shi, daga ƙarshe sai a ɗauke shi a ambulan, ba zai iya ba, ya sike ya sare. Domin wahalhalu na aikin haji ko na umara sukan motso da cututtuka su ta tashi a jikin mutane, musamman mutanen da ba sa motsa jiki. To wani lokaci da ka motsa jiki, wata ƴar kwantacciyar cuta a jikinka sai ta tashi, ya wata malaria ce sai ta bige ka, sai kuma kayi jinya ka watsaki sannan ka dora. Wannan yana faruwa. Shi yasa idan ka je umra, musamman aikin haji, zaka ga cikin alhazai ana yin asibitittuka na tafi da gidanka, ga motoci nan ambulance suna bin mutane. Wani da rashin lafiyarsa ya tafi, daman a keken guragu ma ake tuka shi ko ake tura shi a wheelchair. Wani kuma daga can ne cutar ta same shi. Wani ya san cutar za ta iya tashi, amma duk da haka saboda son ya samu lada ya fara aikin hajjin ko umra. To amma kaddara kuma sai ta sa ba zai iya idawa ba. To shine Allah ya ce fa in uhsirtum, idan kuna tsaka da aikin hajjin ko umra sai aka tare ku ko aka hana ku cikawa, shine malai ya ce bi aduyin, sakamakon makiya wanda shine asali, ko kuma rashin lafiya wanda shi ma yana iya shiga. To fa mastaysara min alhadi, ay fa alaikum mastaysara min alhadi, to sai ku yanka abin da ya sawwaka tare da ku na daga hadaya. Al-imam Ibn Abu Hayyan yace wa qala Alqamatu wa Urwa, Alqama ibn Waqas al-Laisi da Urwa dan Zubairu sun ce al-aya, ita wannan ayar, nazalat fi man uhsira bil mardi la bil adwi, tana magana ne game da waɗanda cuta ta hana su ida aikin haji ko umra, ba wai wanda makiya suka tare musu hanya ba. To amma Ibn Hayyan yace annal ihsara wal hasara sawa'un, da tsarewar makiyi da tsarewar rashin lafiya duk ɗaya ce. Yace wa annahuma yuqalani, domin ana faɗa a Larabci fil man'i bil aduwi wa bil maradi, da ana cewa da shi al ihsaru. An gane ko? Wa bi ghairi zalika min al mawani, kai wani haka ma na daga abubuwan da suke iya hana mutum cika aikin haji ko umra, duk zai iya shiga ƙarƙashin haka. Wa qala Ibnu Umar wa Ibnu Abbas wa Ibnu Zubair wa Malik wa Shafi'i la yakunu al ihsaru illa bil aduwi. Waɗannan malaman su kuma sun ce kalmar ihsaru ba a amfani da ita sai inda makiya ne suka tare mutum. An gane ko? To amma dai ana iya yi kamar yadda malaman luga suka faɗa. Wannan suna magana ne akan asali, domin a Larabci akwai abin da ake kira da majazi, akwai abin da ake kira da attawassu, yalwar harshe, gwanewa a cikin magana. Kakan ɗauki kalma ka yi amfani da ita ba wajenta na asali ba, kuma ya zama ta yi aiki a nan ɗin kamar yadda a can ma kuma tana aiki. Wa qala Malik wa Shafi'i, Imamu Malik da Imamu Shafi'i sun ce law uhsira bi maradin fala yuhilluhu illa albayt. Da a ce mutum rashin lafiya ce za ta hana shi ƙarasa aikin hajjinsa ko umara yana tsaka da yi, to fa ba zai fita daga harami ba sai ya isa ga ɗakin Ka'aba. Wannan rashin lafiya kenan. Wa yuqimu, kuma ya ci gaba da zama a can Makka hatta yufiqa, har sai ya samu sauƙi ko ya farfado, walau aqama sininan, ko da a ce zai daɗe tsawon shekaru masu tarin yawa.
To amma dai kamar yadda na faɗa, malamai suka ce duk wani abin da zai iya hana ka da aikin haji ko umara ya shiga ƙarƙashin faɗin Allah, fa in uhsirtum famastaysara min alhadi. Da haka yanzu idan ka tafi aikin haji sai wani uzuri yasa ba za ka iya ba, ba za ka iya idawa ba, ko ka tafi aikin umara sai wani uzuri ya tare ka ba za ka iya idawa ba, me ya wajaba a kanka? Shine ka bayar da abin da ya sawwaka na daga hadaya. To menene mastaysara min alhadi ɗin nan? Malamai suka ce huwa shatun, ita ce akuya. Qalahu Aliyun wa Ibn Abbas wa Ata'u wa Ibn Jubair wa Qatada wa Ibrahim wa Dhahak wa Mughira. Daka mafi kankantar hadaya ita ce akuya, amma akwai mafi girmanta, akwai kuma matsakaiciyarta. Mafi girma shine raƙumi, matsakaiciya kuma shine saniya. Wa qala al-Hasan wa Qatada a'lahu badana. Hasan da Qatada, Hasan al-Basri kenan, suka ce mafi girman abin hadaya shine raƙumi. Wa awsaduhu, na tsakiya kuma baqara, saniya, wa adnahu, na ƙasa kuma shatun, akuya. Daka idan mutum ya tafi aikin haji, ko da iya faɗin garinsu ne ko umara, sai ciwo ya kama shi ba zai iya tafiya ba, ko jirgi ya tashi ya bashi, ko aka samu wata matsala dai tafiyar ba ta yiwu ba, to ruwa ba ta sha ba, sai ka yanka akuya. Waɗansu malaman sun ce da Allah ya ce fa mastaysara min alhadi, asalin zancen ai fa alaikum mastaysara min alhadi, wajibi ne akan ku ku yanka abin da ya sawwaka na daga hadaya. To shin abin da ya sawwaka shine akuya ko da kai multimiloniya ne? Waɗansu malaman suka ce a'a, mastaisara abin da ya sawwaka ya danganta da halin mutum. Idan mai kuɗi ne shi zai iya yi wa raƙumi 1000 ma mastaisara min alhadi ne a wajensa, in ya yanka su ba a bakin komai ba ne, to da haka sai ya yanka raƙumi 1000. Idan matsakaicin mai kuɗi ne, ta yi raƙumi 50 zai iya yankawa, to da haka shi a haƙƙinsa mastaisara min alhadi shine ya yanka raƙumi 50. Amma idan talaka ne, kila kujeran ma bashi aka yi, to mastaisara min alhadi dai babu ƙasa da akuya, dole sai ka fitar da kuɗi ka sai akuya an yanka. To sannan idan abin da ya hana ka zuwa Makan, suka ce makiya ne, don haka ba yadda za ka yi ka ƙetara, akuyar taka ma ba za ta iya zuwa ba, ba wanda za ka aika, to a inda aka tsare kan a nan za ka yi yankan. Haka wasu malamai suka ce domin manzo Allah da aka tsare shi a Hudaybiya, a Hudaybiya yayi yankan. Da haka kai ma a iyakar ɗin garinku ne jirgi ya tashi ya bakka, to a iyakar ɗin za ka yanka akuyar. Sai a kawo maka akuya daga abbatuwa, ka ɗan ja gefe ka yanka ta a can, kuma a samu wani wanzan ya maka aski, shikenan sai ka dawo gida. Allah zai baka cikakken ladan aikin hajjinka ko umara. Amma fa tare da haka in baka taɓa aikin haji ba kuma ana binka aikin haji na farilla. To amma malamai suka ce idan kuma rashin lafiya ne ya hana ka tafiyar, to kaga yanzu wasu za su iya tafiya, za ka iya aika wani, to a nan ne sai kai wa wani sautu ya tafi da akuyar taka ya je Ka'aba ya yanka maka a can. Shine Allah ya ce hatta ya bulugal hadiyu mahillahu, sai hadaya ta kai inda ya halatta a yanka ta, idan babu abin da zai hana ta isa. An gane ko? Kuma ya ce hadiyan baligal ka'abati, hadaya ta isa ga Ka'aba. Ma'ana ita hadaya in dai babu wata larura da za ta hana a kai ta Ka'aba, ko da mai ita bai je ba, to ita a kai ta can. To shine Allah subhanahu wataala ya faɗi wannan. To shine a nan al-Imam Abu Hayyan ya ce warawa Dawus an Ibn Abbas, Dawus ibn Kaysan al-Yamani ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, annahu qala, Ibn Abbas ya ce qadaril maisarati, da aka ce fa mastaisara min al-hadi, ana nufin gwargwadon ikon mai yankan. Da haka a nan ba za a kalli mafi ƙarancin hadaya ba, a'a, halin mai yanka hadayar za a kalla. Idan mai kuɗi ne to sai yayi mastaisara fi haqqihi, idan talaka ne sai yayi mastaisara fi haqqi shar'i. To sannan malamai suka ce kalmar mastaisara ala wazani mastaf'ala bi ma'ana yasura. Mastaisara min alhadi ay ma yasura min alhadi. Daman ma ɗin nan ta cikin mastaisara ma ce mausuliya, ay allazi yasura. To a larabci akwai kalmomin da suke zuwa ala wazani istaf'ala, amma bi ma'ana ko dai fa'ula ko fa'ila ko fa'ala. Suka ce kamar mastaisara bi ma'ana yasura, kamar istagna bi ma'ana ganiya. An gane ko? To da ire-iren waɗannan.
Da haka Allah ya ce fa mastaysara min alhadi, ai alaikum, wajibi ne akan ku, mastaysara min alhadi, ku yanka abin da ya sauka na daga hadaya gwargwadon ikon ku ko kuma gwargwadon abin da shari'a ta iyakance ga wanda bai da iko. Wa huwa sha, shine akuya. Idan aka ce akuya, ba ana nufin dole sai macen ba, domin a Larabci rago ma akuya ce, bunsuru ma akuya ce, ita kanta akuyar akuya ce, tinkiya ma akuya ce, domin kalmar shatu ana nufin ƙananan dabbobi. An gane ko? Dangin ma'izu da kuma ba'anu. Rago da tinkiya duk jinsi guda ne, akuya da bunsuru duk jinsi guda ne, to su ake nufi da sha. Da haka in namijin ka yanka ba laifi, in mace ma ka yanka ba laifi. To sannan Allah ya ce wala tahliqu ru'usakum, kada ku aske gashin kawukanku. Ana nufin a lokacin da kai kana garinku ba za ka iya wucewa ka tafi aikin haji ko umra ba, sai ka tura da abin hadayarka aje a yanka maka a can. To kar ka yadda ka yi aski, ka jira har sai labari ya ishe maka cewa akuyan nan taka da ka aika da ita ta isa Makka, an yanka. To in an yanka sai ka yi aski, domin wannan shine ka'ida. Wala tahliqu ru'usakum, kuma kada ku aske kawukanku, ana nufin kada shashin ku wa shashi aski. An gane ko? Ai wala yahliq ba'dukum ra'sa ba'din, kada shashin ku ya aske gashin shashi, domin bisa ga al'ada da yawan mutane kaso 95 cikin 100 ba sa iya wa kansu aski, yi musu ake. Amma da Allah ya ce kada ku aske kanku, ba ana nufin dole sai kai kai wa kanka ba, ana nufin kada ka ba ma wanzami ya maka aski, domin wannan shine abin da yafi faruwa. Wanda a wajen aikin haji zaka samu kowa yana iya zama wanzami, amma dai duk da haka ba shi yake wa kansa aski ba, kai mun ne in maka. To duk da hakan idan ka samu kanka a cikin halin ihsari, an tare ka a hanya, ba za ka iya ida aikin haji ko umra ba, ka tura da abin hadayarka Makka, to kar kai aski sai ka jira labarin cewa hadaya ta isa Makka, an yanka ta, sai kai askin ka. To sannan malamai suka ce a nan da aka ce wala tahliqu ru'usakum ala hazfil mudafi, asalin zancen wala tahliqu sha'ara ru'usikum, kada ku aske gashin kanku, domin ba kai ake askewa ba, me ake askewa? Gashin kai. Amma Larabawa sukan ce ya aske kansa, suna nufin ya aske gashin kansa, sai su cire mudafin din. To shine malai ya ce ai la tatahallalu, kada ku warware daga harami, ku ci gaba da sabgoginku na yau da kullun, hatta yablugal hadiyu mahillahu, har sai hadaya ta kai inda za a yanka ta. Ina ne inda za a yanka ta? Shine Ka'aba. Hadiyan baligal Ka'abati, hadaya ta isa ga Ka'aba. To shine malai ya ce hadiya hatta yablugal hadiyu mahillahu ay almuzakka, har sai hadaya ta kai wajen inda ake yanka ta. Mahillahu haythu yahillu zabhuhu, inda a nan ne ya halatta a yanka. Wa huwa makanul ihsari, shine wajen da aka tsare mutum inda Malikiya, a ra'ayin Malikiya wa Shafi'iyya da Shafi'iyya, suna dogaro da cewa ai Annabi ya yanka hadayarsa ne a Hudaybiya. To amma sai dai malamai suka ce ai ita kanta Hudaybiya harami ce. Da haka manzo Allah da ya yanka hadaya daman a harami ya yanka. Amma kai yanzu kana airport ɗin Kano ko kuma kun yi transit a Ethiopia ko a Egypt, ai nan ba harami ba ne. Da haka dole ka ɗauki hadayarka ka tura ta ta isa harami in dai zai yiwu ta isa. To sannan bayan ta isa labari ya iso maka, to shine ya halatta sai kai aski, sai kuma ka cire haraminka, sai ka sanya kayanka na gida kuma ka ci gaba da rayuwarka. Da haka wannan umarar ka sauke ta ko aikin haji, sai kuma Allah ya kai mu shekara mai zuwa. Wakila a wani kaulin an ce fil harami, dole ne hadaya sai ta kai harami. Wa sababul khilafi, mala ya ce dalilin da yasa aka samu sabanin, halil Hudaybiya masarun nabi sallallahu alaihi wasallam fil hilli aw fil harami? Shin ita Hudaybiya inda a nan ne kafirai suka tsare Annabi, shin a cikin harami take ko a wajen harami take? Wanda suka ce a cikin harami ne suka ce hadaya ba zai yi ba sai an kai ta harami. Wanda suka ce a wajen harami ne suka ce ya halatta a yanka hadaya a wajen harami a irin wannan yanayi. An gane ko? To sannan malai ya ce wal mahilli bil kasri, kalmar hatta ya baluga al hadiyu mahillahu da yi wa ha'un ɗin nan kasra, mahil yutlaqu ala al makani waz zaman, ana faɗarta da haka ana nufin ko dai lokaci ko kuma waje. Hatta ya buluga al hadiyu, har sai hadaya ta kai mahillahu, inda ya halatta a yanka ta a lokacin kuma da ya halatta a yanka ta din. Malai ya ce fa yuzbahu fihi Anan ne sai a yanka hadaya bi niyyati tahalluli, da niyyar idan an yanka to shi kuma wanda ya tura da hadayar daga nan aikin hajjinsa ko umara haraminsa ya warware. Wa yufarraqu alal masakin, kuma hadaya in an yanka ta rabawa talakawa ake. Wa yahlik, to sannan kuma daga nan sai mutum yayi aski. Wa bihi yahsulu tahallul, da wannan ne ya tabbata cewa ka warware ka fita daga cikin harami, ma'ana harama ta aikin haji ko umara kenan. Ubangiji ya ce faman kana minkum maridan aw bihi adhan min ra'sihi, duk wanda ya kasance mara lafiya daga cikin ku ko kuma yana da wata cuta a kansa, ka qamlin, kamar kwarkwata, wasu da'in, ko ciwon kai mai tsanani, sai ya zama dole sai kayi aski. Ma'ana mutum ne ya shiga haramin aikin haji ko umra sai ciwon kai ya dame shi. Mafi yawan mutane in suna ciwon kai in suka yi aski ciwon yana sauka. Ko kuma kwarkwata ta dame shi, da yawan abin da yake kawar da kwarkwata shine a kawar da gashi daga ka. Shine hanya da tafi kowace hanya sama da dukkan wani magani da zaka sa wa kwarkwata. Kawai da ta tashi yi aski, da ta bayyana yi aski. An gane ko? To yanzu Allah ya shiga bayani akan wani hukunci ne kuma na daban, wanda shi ma wani abu ne ya faru a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Shine Allah subhanahu wataala yake ba da bayani na hukunci na yadda za a yi. Wani ne daga cikin sahabbai ana kiransa da suna Ka'ab dan Ujra, Allah ya kara masa yadda. Hadisin sa shahararren hadisi ne, yana cikin Sahih Bukhari da Muslim. Yace wata rana muna aikin hajji da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sai na kwanta rashin lafiya, cuta ta kayar da ni, zazzaɓi. Yace sai Annabi ya zo ya duba ni a masauki na. Bayan ya duba ni ya tafi. Daga baya sai ciwon ya tsananta, sai da ta kai kwarkwata tana ta zubowa daga kaina tana bin jikina. To sai aka ɗauke ni ranga-ranga aka kai ni wajen Annabi. Shine manzo Allah ya ganni, ya ga yanayin da nake ciki, ya ga yadda kwarkwata take zuba a jikina. Sai Annabi ya ce ai ban ɗauka cutar taka ta kai haka ba, ashe rashin lafiya har ya kai haka. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake bashi mafita, ya ce ka ciyar da miskini, ko ka yi azumi, ko ka yanka akuya. To shine sai ga aya ta sauka, Ubangiji subhanahu wata'ala yana faɗa, faman kana minkum maridan, duk wanda yake cikin harami na aikin haji ko umara daga cikin ku, sai kuma ya gamu da rashin lafiya, rashin lafiyar da zai sa dole sai ya aske gashin kansa, wanda shi mai aikin haji ko umara haramun ne ya aske gashin kansa. In ko ya aske, ko na hamatarsa ko ma na ina ne, in ko ya aske larura ta sa ya aske, to fa sai wani abu ya biyo baya, shine dolen dole ne sai kuma kafa sai hadaya ta hau kansa. Hadayan shine sai yayi ko azumi ko kuma abin nan ciyar da miskini, sannan ko kuma ya yanka dabba. Shine Allah ya ce faman kana minkum maridan, duk wanda ya kasance mara lafiya daga cikin ku, aw bihi adan min ra'sihi, ko ya zama yana da wata cuta a kansa. An gane ko? To a nan malamai suka ce akwai abin da aka shafe asalin zancen, fahalaka, sai ya aske gashi, ko kuma ya cire akaifa, farce kenan, ko ya yanke wata fata. Yanzu misali kana aikin haji ko umra sai kai tuntube, sai farcen ka ya tashi. To kaga shi ma yana daga cikin hanyar samun lafiya ka cire me farcen. To wannan karasa cire farcen da zaka yi, in ka karasa a tsawon lokacin da kake tsaka da aikin haji ko umra, to dole sai ka yi wani abu. Ko kuma kana aikin haji ko umra sai irin fatan nan da ake cewa dan uba ta jikin farce sai ta tashi ta dame ka, sai ka cire ta da sani ko ba da sani ba, to fa ruwa bata sha ba, dole sai ka yi wani abu. To shine Ka'abu dan Ujra yake ba da labari na yadda abin ya faru daki daki. Bari mu karanta hadisin dan abin ya fito mana fili. Imam al-Bukhari ya kawo hadisin da sanadinsa har izuwa ga Abdullahi dan Ma'aqil. Kala ya ce fa uttu ila Ka'ab bin Ujra fi hadha al-masjid. Naje wajen Ka'ab dan Ujra a wannan masallaci, ya'ani masjid al-Kufa, yana nufin masallacin Kufa. Yace fasa'altuhu an fidyatin min siyamin, na tambaye shi game da abin da Allah ya ce faman kana minkum maridan aw bihi adan min ra'sihi fa fidyatun min siyamin. Fa qala, sai Ka'ab ya ce da ni, domin ayat ta sauka ne sanadiyarsa, ya ce humiltu ila annabi sallallahu alaihi wasallam wal qablu yatanafaru ala wajhi. An ɗauke ni an kai ni gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, alhalin kwarkwata tana ta dabdala a fuskata.
Faqala, sai annabi ya ce, ma kuntu ara anna al-jahda balaga bika ma hadha, ai ban ɗauka cewa ko ura ban ɗauka cewa wahalar da tsananin rashin lafiyar ya kai maka haka ba. Sai ce, amma tajidu shatan, shin kana da akuyar da zaka yanka? Qultu la, sai nace bani da ita. Qala, sai annabi ya ce min, sum thalathata ayyamin, to kai azumin kwana 3, aw it'im sittata masakin, ko ka ciyar da miskini shida, likulli miskinin nisfu sa'i, kowane miskini shi mudin nabi kenan guda biyu, shine rabin sa'i, domin sa'i. Manzo Allah ya ce, wa halik ra'asaka, idan kai ɗaya daga cikin waɗannan kafarorin wanda ya samu gare ka, na farko shine yanka, in babu azumi, in ba da miskini shida, to sai ka ce fa nazalat fi khas, wannan aya sanadiyya ta sauka a keɓance, amma hukuncinta ya shafe ku baki daga yau. Da haka mu lura da kyau a nan abin da Qur'ani ya jera a hadisi ba shi ba haka aka jera, domin Qur'ani daman ambato yayi ba jerawa yake nufin yi ba. Shi yasa yayi amfani da adatul adafi, wanda ita ce wawun allati la tufidu tartiba wala tarahi. Shi wawun in an yi adafi da shi baya nuna jerantuwa, kawai yana nuna mutlaqin zikira, an dai ambata. Amma shi manzo Allah, kamar yadda Allah ya dora masa nauyi na ya mana bayanin Qur'ani, shi ya zo ya jera mana yadda abin zai yi. Idan kun lura, yanka akuya a cikin aya shine na ƙarshe, amma a hadisi kuma shi aka fara ambata a me? A farko. Anan an ce fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin, sannan aw nusukun, nusukun a ƙarshe ya zo. Amma shi ku annabi sai ya ce da shi, amma tajidu shatan, baka da akuya? Kaga na ƙarshe ya dawo farko kenan. Sai ya ce ba ni da ita. Qala sum, to kai azumi, aw it'im 60 miskinan. To a nan ne malamai suka ce idan mutum yana da halin yanka akuya ko yanka dabbar hadaya, to dole yanka shi ya wajaba a gare shi. Amma idan bai da halin yanka, to sau yadda miskini shida, kowane miskini ka bashi mudin nabi biyu na abinci, ko kuma kai azumi na kwana 3. Idan azumin kai ba sai ka ciyar da miskini ba, in ciyar da miskini kai ba sai ka yi azumi ba. Su waɗannan daidai suke da juna, kowanne ka iya zaɓa, amma yanka shine a gaba, shine na farko, sai in an rasa shi ake dawowa kan waɗannan. Shine Allah ya ce fa fidyatun, sai ya fidiya, ai fa alaihi fidyatu, fidiyan min siyamin ta azumi, shine malai ya ce salasata ayyamin, na kwana 3, aw sadaqatin, ko sadaka, shine ciyar da miskini guda shida, kowanne mudin nabi biyu, shine malai ya ce ala sittati masakina li kulli miskinin muddani min galibi qutil baladi, kowanne miskini a bashi mudu biyu na daga mudin nabi na mafi yawan abincin da ake ci a garin su. Ai Makka, ana nufin a Makka, in a Makka kenan za a yi haka. Aw nusuk, ko kuma ya yanka, shine zabhu shatin, shine yanka akuya. Shine malai ya ce wa au da take tsakanin waɗannan kalmomi, fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusukin, sai ce litakhyiri, ta zabi ce. Wa ulhiqa bihi man halaka li ghairi udhrin, kuma har wanda ya aski ba tare da wani uzuri na shari'a ba, shi ma wannan ita ce kafararsa. Akwai mutumin da ya ma manta yana aikin haji ko umara, kawai ya ɗauki reza ya shiga ban ɗaki ya yi aski, to shi ma wannan hukuncin ne a kansa, kamar wanda ya yi ne a sakamakon uzuri na rashin lafiya, duk ɗaya ne. Sai ce li'annahu aula bil kaffarati, domin wanda ya ba da uzuri ba shi yafi dacewa ma da ya kaffara. Malai ce wa kaza man istamta'a bi ghairi al halqi, haka nan duk wanda yayi tamattu'i, yayi wani abu na jin daɗi a lokacin aikin haji wanda bai halatta ga mai aikin haji ko mai umara yayi shi ba, bi ghairi al halqi, ko da ba aski ba ne, kaddibi, kamar wanda ya sa turare yana tsaka da harami na aikin haji ko umara sai ya fesa turare ko ya shafa a hamata kai ko shuwa ɗin nan ya shafa irin ta ɗauke warin hamata, to shi ma dai hukuncin kenan. Wallubsi, ko ya sa wani abu ɗinkakke, misali mutum ne yana sanye da harami amma sai ya manta sai ya sa gajeren wando ko ya ɗau hula ya kwafa a kansa, to hukuncin sa kenan shi ma, domin a lokacin da kake sanye da harami na aikin haji ko umara baya halatta ka sa ɗinkakken tufafi wanda aka yi shi bisa ga da yanayi na jiki. To shine malai ya ce waduhni, ko mutum ya shafa wani mai mai kanshi, shi kuma li uzrin, in yana da wani uzuri, to shi ma dai hakan zai yi, au gairihi, ko wani haka. Ubangiji ya ce fa idza amintum, Idan kuka aminta daga wancan hali na tsarewar makiya, an gane ko? Shine amintum ay al'aduwa, kuka aminta daga makiya, bi an zahaba, ta yadda makiyan suka ƙyale ku, aw lam yakun, ko ya zama da tunanin ma akwai su kuke, ashe ma babu. Da ya tamattu'i na aikin umra ila alhajji, hada da hajji, ai bi sababi faragihi minha, da ya gama umarar sai ya wuce da aikin haji, bi mahdhuratil ihrami, ta yadda ya ci gaba da yin ayyukan abubuwan da da mai harami ba zai yi su ba bayan ya sauke umararsa kafin lokacin aikin haji ya zo ya dora. Shine malam ya ce ai ilal ihrami bihi, zuwa lokacin da zai shiga harami na aikin haji kuma, bi ay yakuna harama biha, ta yadda yayi harama da umara fi ashhurihi, a watannin aikin haji, amma kuma ya raba tsakani, bayan ya sauke umara ya koma ya ci gaba da yin abubuwan sa na yau da kullum kafin kwanakin aikin haji su shigo kuma ya dora. To shi ma mai irin wannan, famastaysara min alhadi, wajibi ne a kansa ya yanka abin da ya sawwaka na hadaya, wanda bayanin sa ya riga ya gabata, shine mafi karanci akuya. Shine malai ya ce wa huwa shatun, shine akuya, yazbahu hazi, yanka ta, ba'da al-ihram bihi, bayan yayi harama. Ma'ana mutumin da ya harama ta tamattu'i, fara aikin umra a ajiye, sannan daga baya a shiga aikin haji, to dole ne sai yayi hadaya. To shine malai ya ce wal afdalu, amma abin da yafi falala, yawmun nahari, ana yanka wannan dabbar hadayan ne a ranar idin babbar sallah. Wa yajuzu dhabahu qabla al-ihrami, amma ana iya yanka dabbar hadaya tun ma ba a shiga harama ba, bil hajji, ta aikin haji, alal qa'idati, bisa ga qa'ida, min anna kulla haqqin maliyin ta'allaqa bi sababaini jaza taqdimuhu ala thanihima. Ƙa'ida ce malamai suka ce dukkan wani haƙƙi na dukiya da yake ɗamfare da wasu sabubba guda biyu, to ya halatta a gabatar da shi bayan faruwar sababi na farko kafin na biyun. An gane ko? Yanzu wannan haƙƙi ne na dukiya, shine hadaya, ya ɗamfaru da sabubba guda biyu. Sabubban su ne tamattu'i da aikin haji da umra haɗe da haji. To sai mutum ya riga ya yi umarar, kafin ya ɗora hajjin, to zai iya yanka abin hadayar tasa. Ubangiji ya ce faman lam yajid, wanda ku bai samu abin hadaya ba, ko dai babu dabbar, ko kuma akwai shine bai da kuɗin, an gane ko? Ko kuma dukan babu, ba hadayar ba kuma kuɗin siyan hadayar dama. Shi ma ya ce li faqadihi aw faqadi thamanihi, ya rasa dabbar hadayar ko kuma shi akwai dabbar hadayar amma bai da kuɗi, to shi kuma me zai yi? Fa siyamun, ay fa alaihi siyamun, wajibi ne shi sai ya azumi salasata ayyamin fil hajji, na kwanaki 3 a aikin haji, ai fi halil ihrami bihi, yana tsaka da aikin hajin zai yi wannan azumin guda 3. Malai ce fa yajibu hina izin an yuhrima qabla as-sabi'i, to kaga kenan dole ne ya harama kafin kwana na 7 min zulhajji, na watan zulhajji, ma'ana kafin yawmut tarwiya. Yawmut tarwiya ita ce kwana na 8, daga nan ne alhazai suke harama. To shi zai fara haramar sa tun wannan ranar bata yi ba, ya faro azumin sa, yayi yawmut tarwiya, yayi yawmut Arafa, kuma har ranar idi. Wasu malaman sun ce zai yi, wasu malaman suka ce a'a, ba zai yi ranar idi ba, sai dai zai iya yi a cikin ayyamut tashriki. Malai ce wala afdalu, abin da yafi falala, qabla sadisi, yayi harama kafin kwana na 6, likarahati sawmi yawmi Arafa, domin idan tun rana na 6 ya fara azumin sa, to zai zama ya gama kafin ranar Arfa ta zo. Zai yi na shidan, yayi na bakwai, yayi na takwas, kaga ba a zo na tara ba. Wa yajuzu sawmuha ayyamat tashriqi, kuma ya halatta ya waɗannan azummuka guda 3 wanda zai yi a Makka, zai iya yin su ma a kwanakin yanyane, shine ranar 1 ga babbar sallah, 2 da 3. Wa inda Shafi, a wajen Imamu Shafi'i, la yajuzu sawmuha, baya halatta ya azumce su fiha, a wa'annan kwanaki na at-tashriq, ala asahi qawlihi, bisa ga mafi ingancin zantuttuka da aka hakaito daga Imamu Shafi'i. Wala yajuzu sawmu shay'in minha yawman nahari, kuma bai halatta ba yayi azumi ranar babbar sallah, ittifaqan, bisa ga haduwar malamai, ko da azumin irin wannan ne. To sannan cikon bakwai din kuma, wa sab'atin idza raja'tum, zai yi bakwai kuma idan ya dawo, ai ila watanikum, zuwa garuruwanku, Makkata aw ghairiha, dan Makka ne ko dan wajen Makka. Wasu malaman suka ce da zarar Alhaji ya ida aikin haji ya kamo hanyar dawowa gida, zai iya yin su, ba sai ya iso garin su ba. Sharadi dai ba zai yi su a Makka ba in shi ba dan Makka ba ne. Amma idan dan Makka ne, da an gama aikin haji ya dawo garin su cikin Makka, zai cika waɗannan guda bakwai din. Waɗansu malaman kuma suka ce a'a, dole sai ka dawo garinku In kai ɗan Kano ne, sai ka iso Kano sannan za ka yi wannan bakwai ɗin, amma ukun dole ne ka yi su a Makka. Waƙila, a wani ƙaulin an ce idza faraktum min a'malil hajji, zaka iya yin azumi bakwai ɗin a can garin Makka, amma sharaɗi sai in an gama ayyukan hajji. Malai ce wa fihi iltifatun anil ghaibati, a nan an canja salon magana daga khitab an mai da shi ghaiba. Wa sab'atum idza raja'atum, a madadin kaga idza raja'atum wannan khitabi ne ko? Amma a baya zaka ga ana magana ne akan ghaiba, domin famastaysara min alhadi magana ce akan ga'ibi. To amma wa sab'atin idza raja'atum wannan kuma khitabi ne. Shine malai ya ce a cikin sa akwai iltifati, canja salon zance kenan. Sai Allah ya ce tilka, in ka hada da wancan ukun da kai a aikin haji da wannan bakwai da kai bayan ka dawo gida ko bayan an gama aikin haji, in an hada, asharatun kamila, sun zama 10 cif cif da cif cif. An gane ko? Sai Allah ya ce zalika, kalmar kamila din malai ya ce jumlatu ta'kidin lima qablaha, jumla ce ta ƙarfafa na abin da ya gabace ta. Ko ba a ce kamila ba, bakwai ga uku nawa kenan? 10. Sai Allah ya ce kamila, cif cif da cif cif. Wannan shine taukidi, ƙarfafa zance. Sai Allah ya ce zalika, wannan hukunci da aka ambata na yin azumi 10 a Makka, bakwai in an dawo gida, ko bakwai in an gama aikin hajji, ko bakwai in ana kan hanyar tahowa gida, ba fa hukunci ne da ya shafi kowa da kowa ba. A'a, shine malai ya ce al-hukmul mazkuru min wujubil hadi aw siyami ala man tamatta'a, na wajabcin aikin, na wajabcin hadaya ko azumi ga wanda yayi aikin haji na tamattu'i. Sai Allah ya ce liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil haram, ga wanda iyalansa ba 'yan garin Makka ba ne ba, ma'ana ba ɗan garin Makka ba ne ba shi. Ai bi an lam yakunu ala duni makanin yabda'u fihi al-musafiru al-qasra, ya zama tsakaninsu da Makka tafiyar bata kai ta kasaru ba. An gane ko? Kaman daga Makka zuwa Ziduwa inda al-Malikiya, a wajen Imam Malik, aw makanin duna masafati marhalatayn min al-harami, ko kuma tazarar tafiyar da bata wuce marhala biyu ba daga harami, inda Shafi'i, a wajen Imam Shafi'i. Fa in kana, idan ku haka ne, to fala dama alaihi, irin wannan su babu magana zubar da jini, wala siyama, kuma babu azumi. Mana shi dan garin Makka in zai yi tamattu'i, to shi babu hadaya a kansa kuma babu azumi. Amma duk wanda ba dan garin Makka ba, in zai aikin haji na tamattu'i, to dole sai yayi hadaya, in babu damar hadayar kuma yayi azumi uku a can, bakwai kuma idan ya dawo gida. An gane ko? To shine mala ya ce wa fi dhikril ahli, cikin ambatan iyali, ish'arun bishtiradil istidani, kamar ana shelanta maka ne cewa dole sai in ka zama mazaunin Makka ne, domin mutum in ba a waje yake zaune ba, to iyalinsa ba sa wajen. Idan ka ji an ce iyalinka suna waje, to wajen mazauninka ne. Yace falau aqama, da a ce mutum zai zo ya zauna a Makka qabla ashhuril hajji, kafin watan hajji ya kama, amma walam yastawtin, ba zama ne na dindindin ba, wata matta'a kuma yayi tamattu'i, fa alaihi zalika, shi ma dole sai yayi haka. Ma'ana shi ma sai yayi hadaya, in ba hadaya kuma ya azumi uku a can, in ya dawo kuma ya bakwai. Akwai mutumin da zaka ga tun kwanakin aikin haji ba su zo ba, tun ma watan bai kama ba, shi da matarsa sun tafi aikin haji. To ko irin wannan ne, ka daɗe a Makka lokacin aikin haji bai ba, amma da lokacin yayi kuma sai kai aikin haji na tamattu'i, to kai ma hukuncin haka ne, domin zaman da ka je ba zaman dindindin ba ne, zaman cirani ne. Duk zaman da zaka baro waje ka dawo, to zaman cirani ne, da haka ba shi ake nufi ba. Ubangiji madaukakin sarki ce zalika liman lam yakun ahlu hu hadir al-masjid al-haram. Malai ce wa huwa ahadu wajhaini ni inda Shafi, wannan ɗaya ne daga cikin maganganu guda biyu a wajen Imamu Shafi'i. Wasani, magana ta biyu, la, cewar ahlu a nan ba dole ana nufin zaman dindindin ba. Sai ce wal ahlu, domin kalmar ahlu din kinayatun anin nafsi, ana nufin shi kansa, ba wai matarsa da yayansa ba. Zalika liman lam yakun ahluhu ay huwa nafsuhu, wannan hukuncin ga wanda shi a kankin kansa ne, lam yakun hadir al-masjid al-harami, ba mazaunin masallaci mai alfarma ba ne, ma'ana garin Makka. Wa qala at-Tabari, Imam Abu Ja'far at-Tabari ya ce Wal muradu, abin da ake nufi da ahlu a can ba shi mutum ake nufi ba, az-zawjatu wal auladu, matarsa da ƴaƴayensa ake nufi, allazina tahta hijrihi, waɗanda suke ƙarƙashin kulawarsa, dunal aba'i, banda ubanni, wal ukhuwa, da ƴan uwa. Malai cewa ulhiqa bil mutamatti, an riskar da mai tamattu'i, fi ma zukira, cikin abin da aka ambata na hukuncin hadaya ko azumi, bis sunnati, ta hanyar hadisi, alqarinu, haka mai kirani. Duk mutumin da yake aikin haji shi ma na kirani shine haɗawa da umara da hajji a tare da juna ba rabawa. Akwai aikin haji na ifradi, aikin haji tsura, akwai aikin haji na tamattu'i, farawa da umara, in an gama a huta sannan a shiga aikin haji. Wannan shi ita suke kira da al'umratul khassa. To akwai kuma kirani, shine al'umratul amma, aikin haji da umara a haɗe da juna ba a raba ba. To shi ma mai wannan hukuncin sa ɗaya ne da mai tamattu'i wanda ya fara umara daga baya ya dora da haji. Wa huwa man harama bil umrati, ya ce mai kirani shine wanda ya harama da umara wal hajji, da aikin haji, ma'an, a tare da juna a haɗe. Aw yudkhila al hajja, ko ya shigar da aikin haji, alaiha, akan umara, qabla dawafi, kafin ya kai ga dawafi, aw qabla raka'atayhi, ko kafin ya kai ga yin raka'a biyu ta dawafi. Ubangiji ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, fi ma ya'murukum bihi wa yanhaakum anhu, cikin duk umarnin da ya muku da hane-hanen da ya muku. Wa alamu, kuma ku sani, annallaha, cewa Allah, shadidul iqabi, mai tsananin ukuba ne, liman khalafahu, ga wanda ya saba masa. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kusura, Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.